Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Gidan daushe, Gidan daushe, gidan daushe.
Wonderful. Kina ina? Kina ina? Kina ina? Zo mana.
Gidan daushe, menene yake faruwa?
Sannu da zuwa.
Zo nan. Na dawo. Yaya, tana ina?
Ba ta kana kowa ya zo. Ya ta faɗa ta faɗa ta dai kwance ta.
Ya fita ita? Saboda shi ɗaure ta?
To, ya da zo na ta faɗa ya kwance ta suka.
Zai gane kuransa. Zai gane kuransa. Lalle wannan bai sani ba kenan. Ina tabbatar miki zai gane kuransa, zai san cewar da ni yake zancen. Ba wannan ya haƙuri. Ina tabbatar miki.
Haƙurin dai shi ya yi. Haƙuri. Da ya riga zuwa.
Ba zancen yi haƙuri. Ya zan ɗaure yarinya izo dan kawai shi ya ɗaure ta? Idan ban dawo ba, ki neme ni a wani gafan police station ko Jakara police station ko cikin Sabon Gari police station.
Mai gida, haƙuri dai za ka sai haƙuri. Haƙuri za a yi.
In ba yana cin mutuncin sa ba shege za ki gani. Wonderful.
A dai haƙurin dai. Sai haƙuri mai gida.
Daushe, malam daushe.
Kai nake nema. Nan na je duk na zagaye gidan bulan nan ban ganka ba.
To me ya faru?
Ai kai kawai sai da Allah ya kyauta. Gaba ɗaya kuma ya da malmale fa. Yaron nan fa na zuba guban nan fa ya barar da shi ya zuba.
La.
Ya barar kuma ya fasa ƙwaryar.
Bai sha ba?
Bai sha ba. To shine na tunanin nake to amma ya aka waye ji sanda muka shirya maganan nan. Ni dai na san ba wanda yi.
To wai kai
Ye.
Ga danne shi da tun kuɗa man mana.
To ai ƙarfi ne da shi, karin je in yi ƙoƙarin danne shi in zo ni bai danni ba idan ne tura min.
Wallahi watsa Wallahi kuma haka ne.
To shine kawai. Na so ne hakan. To amma da na duba na ga ƙato ne na gaske, madakin ƙato. Kakkarfa sai na ƙyale shi.
Wallahi na da ji buƙata ta biya.
Wannan yaro ya dagula mana lamari wallahi.
Ya cakuɗa aiki. Ni da na gan kama na ce ya mutu wallahi.
Ya?
In ce ma mu je ɗoɗar mu tafi gun alƙali.
To a je dodar din mai
A raba gado ya fara baka naka kasan.
Ni ba ke magana, ni yanzu kuɗi na fa tafiya suke dodar.
Kamar ya?
Kuɗi na tafiya suke dodar. Har yanzu ba riba. Ni dai gaba ɗaya na gaji da wannan tsari.
Ba ka da hankali. Ba ka da hankali. Kakkai mana shirme. Ai kai haƙuri za ka ga amfanin abun.
To yaushe?
Yana nan zai zo.
Kullum haka kake gaya min.
Ka yi haƙuri mana.
Kullum haka kake gaya
Ai sai kai haƙuri kake samun riba ai.
Na biya maka wallahi farcen susa sai ya gagare ni.
Kamar yaya?
Kullum haka kake gaya min.
Ah?
Tun na yau da babban riga na zo ina yawo da ya ciki da wando.
Eh.
Duk kuɗi na karewa suke yi.
To, ba abin haka ya zo ba? Ka yi haƙuri kawai, ka ci gaba da abubuwan. Menene?
Ka san fa dole sai muna iya taku.
Allah.
Allah za ka ga ana rarraba idanu ba Allah ne ya kiyaye ba irin wannan maganganun sai su fito.
To kai kake daga murya ai.
Wannan gaskiya ne.
Ana yin abu ciki ciki kai.
Ni zan bi tana haka.
Ina za ka bi?
Zan wuce.
Me ka gani ne wai kai kanka tayawa da mutane hankali?
Wannan kawai shine magana.
To.
Ni dai kuɗi na tafiya suke yi.
To.
Kuma har yanzu ba ban gari ba.
Na jaddada ma ka ba a hankali.
To shi Na barka lafiya.
Riba abin tana nan zuwa daushe. Yawwa. Eh. Ka yi haƙuri. Duk abin da aka shirya shi daman ba haka yake zuwa ba. Kai alheri ma buƙata ba ta biya ba. Ballantana sharri. Ai abu ne na Allah. Allah ya shirya mu kawai. Dama lalle ne ga hanya ta gaskiya ma ba mu bi ta an bi ta ma ba ai wa Allah dole ai. Ballantana wannan hanyar da ya zamanto ba hanya ta abin.
Daman gurin ka zan jefa.
Yaya?
Da magana a baki na fa.
To.
Kawai dai gaskiya a duniyar nan ta Maliki Yawmiddin ban taɓa ganin mutumin da ya burge ni kamar ka ba. Ga ka kyakkyawa. A zahirin gaskiya kai kyakkyawa ne. Ga iya wanka, ga gashin bakin nan naka idan ka murza sa yana matuƙar burge ni. Ga hanci. Musamman ma idan kai dariya ko ka murza shi. Gaskiya kana burge ni, amma bari in nuna maka ka gani.
Wai da gaske kike ko ku a hakwata ni kike so ki?
Da gaske nake maka.
Kai. Ka fa ki zuga ni fa.
Bari ka gani, bari ka gani. Duba ka gani. Ya ka gani? Ya ka ganka?
Kin fa faɗa gaskiya.
Kai kyakkyawa.
Yau na gane haka tunda uwata ta haife ni ban san ni mai kyau ba ne sai yau. A'a.
Ai kai kyakkyawa ne, ga hancin naka fa.
Wallahi akwai mashaya iska. Kai, ban san haka ba sai yau wallahi.
To amma ka san mene?
A'a.
Kawai ka sa Daushe ya sake ni. In aure ka. Da gaske nake maka. Kar ka buga akan ka bulo ba, sai ka buga akan ka bulo ba. Saboda zan nuna maka soyayyar da ban nuna masa ba. Zan baka kulawa ta musamman wacce ban bashi ba, ban ba wa Daushe ba.
Wallahi kin sani tunani. Wayyo. Ni kin yanzu ka kin tsima ni na rasa yanda zan yi wallahi kin tayar min da makwahi na.
Kai na musamman ne.
Ai magana ta ƙare. Ai dole ko ya ki ko ya so sakin nan sai an yi shi.
Da gaske kake?
Ya wuce wai.
Alhamdulillah, amma ko da na fi kowa farin cikin hakan.
Eh.
Na gode to.
Ni ne da godiya. Wallahi ni ne da godiya.
To na gode, na tafi na barka lafiya.
A ƙwarai ku zo. Kin tafi? Kai. Ka in je in tuntsira. Wai, wannan yarinya akwai kayan aiki. Daushe? Ai sake dole ka sai. Ka Daushe!
Na gajiya.
Ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
Malam, dama malam na zo ne in tambaye ka. Mijin ƙanwata ne yake musguna mata. To shine na zo in tambaya a matsayin mu na shaƙiƙanta ya halatta mu sake ta?
Wannan matsala iri ɗaya ce da ta wani bawan Allah Malam Usain lamba ɗaya banda ita yanzu nan. Wato a mahanga ta addini ba ku da hurumi ku sake ta. Ba ku da ƴancin sakinta. Shari'a bata baki dama ba, ko in ce bata baku dama ba. Shi aure abu ne na addini kuma na bauta. Allah yana maraba da aure, amma an yi kuma sakin yana fushi, dan hatta ma da al'arshi tana amsawa. To haka abin da zan baki shawara ɗin, ki cire shi a rai. Kar ki sa a rai cewar wannan abin ma zai faru. Ki koma gida ku je ku tattauna ku yi maslaha a dai ƙoƙari a daidaita tsakaninsu, amma ba magana saki. Eh, wannan shine iya abin da zan iya gaya musu. Eh, wannan shine shawara kawai da nake tunanin zan iya baki.
Na gode, sai an jima.
To, a sauka lafiya. Ta gaida gida.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Karam akar maka lau. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Eh, ya yau?
Alhamdulillah wallahi.
Ya jama'a?
Wallahi ana ta fama da su, mun gode Allah wallahi.
To madalla. Ai na ce bara in zo gun Allah shi gafarta malam.
A ka kyauta wallahi.
Eh, saboda tambaya ce nake da ita.
Ka kyauta. To Allah sa mu sani. Allah sa da za mu
Watan mace ce hajiya mai kuɗi.
Eh.
To yanzu misali da aurenta Idan ta mutu, ya za a yi da gadon nata? Dukiya ce mai yawa.
Allahu akbar. Wato mace tana da miji kuma ta mutu.
Eh. Eh.
To tana da iyaye?
Na?
Iyaye.
Ai dai sun mutu.
Allah sarki. To maganan bashi kuma fa?
Ai bashi, ai a kaddara ba ta bi ba abinta.
Malam, sai da na fahimce ka, ba ta bi ba abinta. To ɗa fa, namiji, tana da ɗa?
Na?
Tana da ɗa?
Tana da ɗa.
Tana da ɗa?
Tana da ɗa, eh. Tana da ɗa.
Tana da ɗa.
Eh.
To shi mijin da yake tare da shi ne baban ɗan?
Eh, da shi ta zo.
To ai wannan yadda dai shari'a ta ba da dama da kuma irin fahimta tamu, shi idan mace Allah mata rasuwa tana hannun wani miji, tana ɗa namiji kuma ba na wancan ba, ba iyaye kuma ba bashi.
Eh.
To aka raba dukiyar duka kashi takwas.
Eh. To.
Shi mijin za a bashi ɗaya.
Eh.
Shi ɗa sai a bashi ragowar duka bakwa.
Na shi ɗan, shi yaron, shi ya shi ne za a bashi kashi bakwai.
Ɗa za a bashi duka ragowar bakwa. Shi miji sai a bashi kaso ɗaya. Shi za a ba kashi bakwai.
Dan mara Bakwai. Shi kuma mijin zai a bashi kashi ɗaya a cikin dukiyar gaba ɗaya.
Miji za a bashi ɗaya. Eh, za a bashi Haka.
Yaron yana da bakwai, shi kuma yana da guda ɗaya.
Miji yana da ɗaya. Haka.
Mijin ya ɗau ɗaya.
Haka ya namiji zai ɗau ɗaya, shi kuma ɗa za a bashi bakwai.
Katon yaron, shi yaron za a ba bakwai.
A shi yaro za a ba bakwai.
Shi miji ya ɗau ɗaya.
Ƙwarai kuwa, shi miji ɗau ɗaya, haka dai shari'ar ta tanada.
Shi yanzu wannan katon yaron nan, shi mijin zai ɗau ɗaya.
Ƙwarai kuwa, shi yaro zai ɗauki bakwai.
Shi yaro sai ya ɗau bakwai.
Eh.
Ai saboda in riƙe.
Yaro zai ɗauki bakwai.
To.
Shi miji zai ɗauki ɗaya.
To haka ne.
To Allahu a'lam.
Eh, gaskiya ne. To shikenan. Shikenan. Yanzu malam zan kama ka sanka.
To me ya faru kuma?
A jira ni, zan kama ka sanka malam.
Iko sai Allah.
Eh, ina dawowa.
To kuma
Zan kama ka sanka malam, ba damuwa.
Kaga, kaga, kai, me kake wa za ka ɗauka? Dama neman ka nake. Neman ka nake dama. Allah wallahi. Saboda tsabar rashin imani ka je ka ɗaura yarinya a gida. Isa na je na kwance ta wallahi.
Yaro yaro ne.
Eh.
Ko da yaron giwa ne. Bari in gaya ma gaskiya. Idan rashin mutunci kake ji, gida saka taras. Yarinya ni na haife ta. Na ɗaura kayata. Ban kuma wanda zai je ya kwance min ita.
Na kwance saboda addinin musulunci bai ce ka ɗaura yarinya ba. Ba zai yi ba yarinya sai ka ce akuya ka ɗaure ta.
Wallahi baka isa ba.
To na yi. Na je na kwance ta.
Sake ɗaure ta kuma ka ga inda zan yi da kai.
Baka isa ba wallahi. Ai bai muke wallahi. Baka isa ba abin da za ka yi wallahi.
Allah ko? Na ga inda zan yi. Dan shegiya.
Ni kada ina.
Albishirinki. Albishirinki.
To, goro.
Yau ji nake ranar farin ciki, kamar ji nake kamar yau ne daren farko, daren da aka daura min aure da ke.
To, goro.
Mahaifina da kansa ya kirawo ni ya ce ya haƙura soyayya ta da ki. Yanzu saura ta ɓangaren ki.
To, alhamdulillah, masha Allah. Na yi matuƙar farin ciki sosai da sosai. To so yanzu dai ya rage ta ɓangare na. Dan ka san abba na gaskiya na da kafiya sosai da sosai. Amma insha Allah zai yarda, na sani tunda abban ka yarda nawa ma zai sauko.
To, Allah Ubangiji ya ɗora mu akan abban naki, shi ma ya sauko.
Amin sun mama, insha Allah na san zai sauko saboda aure ba maganan wasa ba ne. Daidan Daidan Ubangiji zai amince.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mu je in taka miki saboda yau ranar farin ciki ce a gare ni.
To shi kenan, na gode, mu je.
A'a. Yau sannu fa. Ah, to kuma banda abinki, me abin fushi? Me abin fushi? Ba kina ganin uzuri ne ya kama ba? Eh?
Bani.
Tafin hannu na gani kin ce ba ni.
Bani.
Me zan baki?
Takardar saki mana.
Banda abinki, na je na yi gaba da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, na yi tambaya. A addinin Musulunci wani baya sakan matar wani. Sai dai in shi miji ne dole da kansa zai saki matarsa. Shi ne magana ta gaskiya wannan.
Har fa ankon bikinmu na riga da na fitar da shi.
A'a, to sai me? Amma dai wani baya sakan matar wani. Ke, ba za ki ji, sai an yi abin nan da gaske. In baki shawara? Abin yi mafita shine ki kai shi wani ƙara.
To yanzu kai me shawararka?
Shawara ta shine ki dai haƙuri, duk tunanin duniya zan yi a kaina sai na sa ya sake ki dole.
Ka san me?
Menene?
Wallahi kullum sai na yi mafarkin ka in na kwanta bacci.
To haka abin yake ai. Eh, haka abin yake. Jarabiya ta zauna kan tsinken zire ta ce abin yayi daidai. Wallahi ni ma haka haka ne mafarkin nan jiya, ni ma ga yara na sun zagaye mu. ‘Ya'ya wannan 80 kika haifa, wannan zungure na, wannan na naushe ki.
Kai, ‘ya'ya 80 kuma?
Wallahi kamar karya.
80 sun yi yawa gaskiya.
A'a, haka abin yake ma. Don Allah ya ba da lafiya ba sai a haifa ba. Ki ne dai ki je hizba. Je ki hizba yanzu za su share miki hawaye inda kina da gaskiya. In ba ki da gaskiya kuma kar ki je ki ƙarya, kya shi bulala.
To shikenan, ba damuwa, bara na tashi na tafi, baby.
Eh, ga hukuma ta addinin Musulunci, salamun ƙaurin bore rahimu, ba cuta ba cutarwa. Amma duk yadda za a yi hakan za a yi. Eh, to kin tafi? Kin tafi? Yau a ina ga Jamala Kabiru ya aiki. To a da lafiya. To kin kaga fa in ta kai shi ba tas za a yi maganin sa wallahi. Babu ci babu sha. Abinda ma suke buƙata kenan, masala ta aure. Aure a koma, ba sa son aure ya mutu. Amma dai ki je din wallahi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.